الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi 26 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan tara a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a daga masallacin Ihya'us Sunna wanda ke unguwar Gwammaja 'yan majalisu cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 19. In ba manta ba, muna karatu cikin babul iman a ƙarƙashin matashiyar da Shehu ya kira ta da albida'u fi babil imani, bid'o'i a babin imani. Ma'ana bid'a ba inda bata shiga ba. Akwai albid'a al-aqaidiyya, akwai kuma albid'a al-fiqhiyya, al-mu'amaliyya, at-ta'abbudiyya. Ma'ana akwai bid'o'i na aqida, akwai bid'o'i na ibada, akwai bid'o'i a babin mu'amala cikin masail fiqhiyya. Allah ya tsare mu da bid'a.
Amin. Ba da lada.
Mun tsaya inda Shehu yake cewa intaha, da ya ce wa mana'a ay yakhuda fi ma zada ala ad-daruri min hadha al-ilmi illa afradun min al-azkiya'i, sai ya ce intaha. To sai Shehu ya ce wa qultu, nace, yana magana akan ilmul kalam, falsafa a babin aqida. Shin ya halatta ko yana yiwa a fahimci aqidar musulunci ta hanyar falsafa? An gane ko? Wanda asali a musulunci shine aqida ana fahimtar ta ne ta hanyar qala Allahu qala Rasulullah, domin al'amuran aqida al'amura ne na gaibu, al'amura ne wanda suke da buƙatar imani kawai da sallamawa. To amma waɗansu sukan yi amfani da falsafa, philosophy, dabarun magana, wai don su tabbatar da sifa ga Allah ko su tabbatar masa da wani abu daga cikin abubuwa da suka dace da shi ko su kore. To shine Shehu yake magana akan irin waɗannan. Shine abin da ake cewa da ilmul kalam. An gane ko? Shehu ya ce wa amma man madaha ilmal kalami, amma waɗanda suke yaban ilimin falsafar magana a babin aƙida, fa inna ma madahahu bi itibarin akhara, suna yabansa ne ta wata fuska ta daban. Wa huwa, ita fuskar ita ce ta haqiqu ilmi tauhidi, wai ai ana kaiwa zuwa ga tabbatar da aƙida, tabbatar da tauhidi ta hanyar falsafa. Wa saunuhu, kuma wai shi ilimin falsafa yana ba wa tauhidi ne kariya. An gane ko? To shine Shehu ya ce waɗanda suka ɗauka hakan ne, to shine suka yabi ilmul kalam, suka yabi falsafa. Da haka da yawan malamai da zaka ji sun yabi ilmul kalam ta wannan fuskan ne, in ji Shehu. To shin hakan hakan ne cewa ilimin falsafa yana gina aƙida, yana gina tauhidi? Ilimin falsafa yana bawa aƙida kariya, yana bawa tauhidi kariya? Bal hasali ba haka ba ne. Shi ilmul kalami asali an zo da shi ne daman dan a sanya wa mutane shakku akan abin da suka yi da yaƙini a kansa. An gane ko? To amma sai dai aka nannaɗo shi, aka yi masa kwalliya dan a nuna ai ya zo ne dan ya hidimtawa aƙida, dan ya bawa aƙida kariya. To shine wasu daga cikin malamai sai suke yaban wannan ɓangare. Inda gaske ne ko aƙida za a bawa kariya, ai madalla da haka ko? Sannan ya ce wa kashful haqa'iqi, kuma wai ya zo ne dan ya bayyanar da abubuwa a fili, a zahiri, wa ma'rifatuha, kuma dan a san su, ala ma hiya alaihi, kamar yadda suke.
Li arbabil basairi, ga masu ilimi, ma'as salamati min tilkal bida'il mazkurati anifan. Shehu ya ce to wannan fa in ya kuɓuta daga abubuwan da aka faɗa a baya, wanda in ba a manta ba a darasinmu na baya an faɗi kaɗan daga cikin illolin shi ilmul kalam. To shine Shehu ya ce to idan ka ji daga cikin malamai managarta sun yabi ilmul kalam, to in sun ɗauke shi ta wannan fuska kenan, kamar yadda ake cewa wannan zai zama kamar irin abin da ake kira da ilmin mantiki salaman jadaliyan ko tasliman jadaliyan. Ma'ana idan kana tattaunawa da abokin tattaunawar ka sai kake so ka taƙaice hanyar tattaunawar, kada tattaunawar ta yi tsawo, to duk abin da ya faɗa sai ka ce to mu ɗauka ma hakan ne. Wannan shine abin da ake kira da ilimin mantiki tasliman jadaliyan, mu ɗauka ma yadda ka ce ɗin hakan ne, alhalin kuma ba hakan ba ne ba. To shine sai Shehu ya ce wal hasilu min hadha, abin da yake faruwa game da wannan, anna ilmal kalami mazmumun, ko abin da za mu kai gare shi bayan wannan dogon karatu da shimfiɗa shine mu sani shi ilmul kalami, falsafa, abin zargi ne bi itibari wajihin, idan ka kalli wata fuskar, wa mahamudin, kuma a iya yabansa, bi itibari wajihin, in aka kalli wata fuskar. Sai ce wali hadha kana itlaqul qawli bi dhannihi fi kulli halin wa madhihi fi kulli halin min ghairi tafsirin khata'an. Shi yasa wani lokaci ka soke shi duka kuskure ne, ka yabe shi duka kuma kuskure ne. Da haka sai dai kai masa hukunci tsaka-tsaki, abin da yake kyakkyawa a cikinsa shine mai kyau, mummuna kuma shine mummuna, a tafi a haka. An gane ko? Shehu ya ce sun makhtalafa ulama'u aidan, sannan malamai sun yi saɓani har ila yau, halil batilu la yaruddu illa bil haqq, la yuraddu illa bil haqq, shin ita barna wai daman baya yiwa a kauda ita sai da gaskiya, aw yuraddu bi kulli ma amkana radduhu bihi, ko ita barna ana iya kauda ita da duk abin da za a iya. Kaga wannan ma wata falsafa ce. Bari yi gwari gwari yadda kila za mu fahimta. Ko Hausa Hausa ko? Abin da Bahaushe yake cewa wai ba a zaɓe ruwan kashe gobara. Ko? Kai dai burinka shine ne wuta ta mutu, sawa'an ruwan kashi ne, ruwan talge ne, ruwan farau-farau ne, ruwan rijiya ne, ko ma wani irin ruwa ne. To wai shin haka ya kamata ko kuwa a'a kar a kashe gobara sai da tsarkakakken ruwa, wanne ya kamata? To malamai sun yi saɓani. Akwai malaman da suke ganin ita ɓarna ba a gyara ta da ɓarna. Ko Bahaushe yana faɗa haka, ba a gyara ɓarna da ɓarna, ana gyara ɓarna ne da me? Da gyara. To ilmul kalam idan mun ɗauka cewa a cikinsa akwai ɓarna, kuma masu da'awarsa sun ce sun zo ne don su kare aƙida, to ya halatta daman a kyara aƙida da ɓarna? Ko kuwa baya halatta a gyara ɓarna da ɓarna, sai dai a gyara ɓarna da gyara? To shine Shehu ya ba mu kacici kacici a nan, bai ba mu amsa ba. Ya ce malamai sun yi saɓani, shin wai ita ɓarna ba a gyara ta sai da gyara, ko ku ana iya gyara ta da duk abin da ya sawwaƙa, ko da ɓarna ne makamancinta? To ko shakka babu magana mafi inganci shine ba a gyara ɓarna da ɓarna, ana gyara ɓarna ne da me? Da gyara. Domin idan ka tafi akan wannan ƙa'ida ta cewa ita ɓarna ana iya gyara ta da koma me, to za ka zo ka yi ɓarnar da tafi kuma ɓarnar da kake neman gyarawa. Yanzu mu ɗauka mutum ne aka yi masa sihiri, aka yi masa tsafi. Yanzu ya tabbata sihiri aka yi masa, tsafi aka yi masa, to yanzu ana so a bashi magani a warkar da shi. To sai a ce yanzu a tafi wajen wani bokan da ya fi wancan bokan da ya tsafin, shi ma a yi tsafi don a kori tsafi. Kaga ba zai ba. Mutum ne kwata ta taɓa jikinsa sai ya ɗebo fitsari don ya wanki. Za ta wanku? Ko ya kau da kalar kwatar, amma dai rigar ba za ta yi ne ba sallah ba. Wannan shine. Kuma Allah ya faɗa a Qur'ani yana kawar da ɓarna ne da gyara, bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahir wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa.
Shehu ya ce faman mana ilmal kalami, cikin malamai waɗanda suka ce ilmul kalami bai halatta ba, qala bil awwali, sun faɗi magana farko cewa ba a gyara ɓarna da ɓarna, sai dai a gyara ɓarna da gyara. Wa man ajazahu, wanda kuma suka ce a'a ana iya gyara ɓarna da ɓarna, qala bisani, su kuma sai suka faɗi magana ta biyu. To cewa gyara ɓarna da ɓarna wannan kakka ɗauka sai a babin aƙida, a kowane babi su suna ganin a kowane babi za a yi haka. Shine kamar misalin hadda na bayar, mutum an masa sihiri, ana so a ɓata sihirin, kuma sai a je a sake yin wani sihiri don a ɓata wani sihiri. Akwai malaman da suka faɗa haka, amma ko shakka babu wannan me magana ba ta da kyau, ba ta da inganci, mummunan abu ne ma. An gane ko? Dalilan da suke nuna haka, akwai abubuwa da yawa marasa kyau da annabi ya ce ko an ma irinsu kai ka karama da irinsu. Kamar faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam game da amana, ya ce addil amanata ila man itamanak wa la takun man kanak. Ka ba da amana ga duk wanda ya amince maka, ya baka amana to kamar yan masa. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sai manzo Allah ya ce wala takun man khanak, kada ka ce za ka rama yaudara ga wanda ya yaudare ka, ba a haka. To sannan mu zo a babin kisasi. Kisasi shine ai maka kai ko? To akwai abin da baya karɓar kisasi saboda ɓarna ce. Yanzu mutum ne aka samu ya lalata yarinya ya kashe ta, sai a ce shi ma haka za a ya kashe shi? Ba zai yi ba. Mutum ne aka samu cewa ya kashe wani ta hanyar da shari'a ba ta yadda a irin wannan kisa ba, mu ɗauka ƙonawa, to shi ma sai a ƙona shi? A'a, kawai manufar shine shi ma dai a kashe shi. Annafsu dai bin nafsi. Shi yasa Imam Malik ya ce ba duk hanyar da mutum ya yi ɓarna ake bi a rama ba, akwai hanyoyin da ba su halatta ba. An gane ko? Kamar wani ya kashe wani yana ta ɗuɗɗura masa giya, ya matsa bakinsa yana ta tuttula masa giya har ya kashe shi haka, to shi ma shi ba sai an tuttula masa giya ba. Domin idan kun ce sai an tuttula masa giya, to yanzu kun halatta siyan giya, giyar da za a tuttula masa sai an je an yi me? An siye ta, to me ya kai haka? Da haka kawai tunda ya kashe shi, shi ma sai a yi ne, sai a kashe shi kawai, manufar kenan. Da haka manufar shine tunda ya raba shi da ransa, shi ma a raba shi da ransa, ba sai an bi ta wannan hanya ba. To amma da hanyar da ya bi yayi kisan hanya ce wacce shari'a ba ta hana ba, to za a bi shi ma dan a yi masa haka. An gane ko? Sare kansa ya da takobi, da ai shari'a ba ta hana a sare kan mutum da takobi ba, shi ma sai a sare kansa da takobi. To wannan da ire-iren su shine abin da ya kamata mu lura ƙwarai da gaske. Da haka mutum ba zai kafa hujja da umumin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, famani itada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wannan ba ala itlaqihi ba ne, akwai babubbukan da wannan baya shiga. An gane ko? Qultu, Shehu ya ce nace wa qad azuma jahalu man tawahhama anna husul al ma'rifati yata'ayyanu bi tariqil mutakallimina. Shehu ya ce haƙiƙa jahilci ya girmama na mutumin da yake tsammanin wai za a kai ga sanin Allah amma ta hanyar malaman falsafa, irin hanyar da sufaye suke bi, ai taimaka wani walan keluwa, sai an yi wasa da hankalinka an tafi da kai can, a ƙarshe a ce babu ce cikin babu babu babu, duk a rikita ka, wai da haka za a san Allah. In wannan hanyar kace za ka bi, ƙarshe abin da za ka fita da shi kawai shine ko babu Allah ko komai Allah ne, shine abin da za ka kai zuwa gare shi. To shine Shehu ya ce duk wanda yake tsammanin wai da irin wannan salo, wai da irin wannan tunani, wai ta irin wannan hanya ana sanin Allah, to ƙarya yake, jahilcinsa ya kai inda ya kai. Ana sanin Allah ne kaɗai ta hanyar da annabi ya sanar da sahabbai Allah, a ce musu kaza su ce amanna, shikenan a wuce wajen. In dai ga aya ga hadisi, shikenan magana ta ƙare. Amma magana wani walan keluwar zance da wani dabarbarun misalai, to wannan duk ba zai kai ba. Qala Hululu nassa Ibn Rushdin. Hululu wani daga cikin malamai ne, amma tarjamarsa ta yi wahala. Shehu ya kawo maganarsa a nan, amma duk littattafan tarjama ba mu samu tarihinsa ba, kamar yadda shi ma a nan mai ta'aliki ya ce lam a'thir ala tarjamatin Ko tarjamatihi yake so ya ce, ban samu inda aka yi bayanin wane ne Hululu ba. To amma dai shi wannan Hululun yana hakaito maganar Ibn Rushdi ne al-Hafid. Yace nassa Ibn Rushdin, Ibn Rushdi ya nassanta. Ibn Rushdi shine Abul Walid Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Rushd al-Andalusi al-Hafid. Sunan kakansa ya ci, shi yasa ake ce da shi Ibn Rushdi al-Hafid. Al-Hafid ana nufin jikan, kuma da shi ɗin da kakan nasa duk Allah ya musu baiwar ilimi kuma sun shahara a duniya. Da haka idan kawai ka ce Ibn Rushdi ya ce, to sai a kasa gane wani Ibn Rushdin kake nufi, kakan ko jikan. To shine akan ƙara sai a ce al-Hafid jikan. To wannan Ibn Rushdin anan al-Hafid jikan, mai littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, littafin Maqasid, kuma littafin fiqhun Malikiya. Mutumin Andalus ne, Spain. An haife shi hijira tana da shekara 520, ya rasu hijira tana da shekara 595, ma'ana shekara 75 a duniya. To Ibn Rushdi ya nassanta wa gairuhu da ma waninsa ala anna husulal ma'rifati, cewa kaiwa ga sanin Allah, la ya ta'ayyanu bi ɗariƙil mutakallimin, ba zai yi ba ta hanyar ilimin falsafa. An gane ko? Sai ce wa mani ita qada hadha, kuma duk wanda ya kudurta hakan na yiwuwa, fa huwa jahilun, jahili ne. Ibn Rushd nan fa ba malike ne, kuma galibin sufayen mu na Afirka ta Yamma suna da awar su menene? Malika ne. To amma ba malika bane ba, a'a, ba malika bane ba, yan a ci diririn dutsen ne.
Ba da lada.
Yan kawai kama wuri zauna ne. Abinda Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rama, ya faɗa, ba za ka taɓa ganin su akan hanya ɗoɗar ba. Sai ka ji an ce a mazhaba malikiyo, almaliki mazhaban, an gane ko, al'ash'ari aqidatan, as-sufi sulukan, at-tijani dariqatan. Sufi ba miƙewa hanya ɗaya, ya ta kame kame kenan. Shi inda yake, inda ya ga banza ta faɗi nan yake zuwa, ma'ana inda zuciyarsa ta karkata to nan yake tafiya, ba wai dalili ba. Inda haka ne, in ko ba haka bane, Imamu Malik wanda ka yadda da shi a mazhaba, zaka bauta wa Allah da fatawoyinsa da fassarorinsa na hadisai, to amma kuma sai ka saba masa a ƙudurin zuci, a ayyukan zahiri ka yadda da shi. Amma duk abin da Imam Malik ya tabbatar sai kaga sun guje wa abin. Imam Malik an tambaye shi ina Allah yake, yace Allahu fi sama. Amma sufaye suna cewa su malika ne, amma ba su yadda Allah yana sama ba. To haka nan idan ka zo magana ash'ariyanci, suka ce su ash'ariyawa ne, in sun zo suluki kuma sai su ce su sufaye ne. Wanda sufanci shi ma wani bodi ne wanda ya ɗebo abubuwa da yawa, gida-gida ne a cikinsa. Idan ka ce sufanci, Ƙadiriya ta shiga, Shazaliya ta shiga, Arusiya ta shiga, Naƙashabandiya, Tijaniya, Akbariya, Kalwatiya, duk ɗariƙu ne na sufaye. Sun ce 313, amma fa kowace ba ta ga maciji da ƴar uwarta, ba ta yadda da na ƴar uwarta ba. Bal ma wasu daga ciki suna ganin shehunnan wasu ma kafirai ne. Yanzu akwai sufayen da in ka maganar da suke gaya Shehu Tijjani, wallahi ba ma iya faɗa masa, ba ma iya. Ka je ka samu littafin Al-Ghumari. Gumari sufi ne, amma ka ji me yake faɗa akan Shehu Tijjani. Yace a duniya shedan ne kawai ya fi Shehu Tijjani cikin ɓatattun bayan Allah, kuma Gumari sufi ne. Yo ko a nan kusa kusa a ƙasar Hausa, faɗan Sadalu da Ƙabalu duk fa sufaye ne. ‘'Yan Sadalu su ne ‘'yan Ƙadiriya, ‘'yan Ƙabalu su ne ‘'yan Tijjaniya, amma ba sa auren juna fa, ba auratayya tsakaninsu, ba a sallah a tsakanin juna, ba a sallama tsakanin juna, ba a kaza, faɗa ake na tashin hankali. Amma da gaskiya ce ta zo ta yi musu kururuwa sai suka haɗa kai, suna ganin da haka za su iya yaƙar gaskiya. So da haka ita gaskiya in za ka bi ta, ka bi ta ɗoɗar. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. To Ibn Rushdi Umda ne, jigo ne a cikin mazhaban Malikiya, bango ne, abinda ake cewa madafar bayi a mazhaban Malikiya. Littafinsa yana daga cikin littattafai wanda ake dogaro da su a mazhaban Malikiya na ƙarshe-ƙarshe. Amma ka ji abin da Ibn Rushdi yake faɗa: duk mutumin da ya ce zai san Allah amma ta hanyar falsafa, ba ta hanyar doron nassi ba, Allah ya ce, annabi ya ce, a kawai ta wasa ƙwaƙwalwa, ya ce to wannan jahili ne, jahili gidi na nuna wa sa'a. Wa qala Ibn Abbad, Shehu ya ce Ibn Abbad ma ya ce, shi Ibn Abbad shine Sa'aduddini At-Tabtazani Mas'ud Ibn Umar. Kalmar Tabtazan ɗin nisba ce. An haife shi hijira tana da shekara 722, ya rasu hijira tana da shekara 772, ya yi shekara 70 daidai a duniya. To wannan Ibn Abbad ɗin ya ce yakhruju min at-taqlid bi adana nazarin, kullu wahidin ala halihi wa ma yassarahu Allahu alaihi. Mutum yana fita daga taƙalidi. Taƙalidi shine koyi da wanda ya iya in kai baka iya ba. Yace to mutum yana fita daga taƙalidi a babin aƙida, yace da mafi ƙanƙantar ilimi, domin shi ilimin aƙida ba ilimi bane wanda yake da zurfi. Lissafinsa simple arithmetic ne, 1 plus 1 is equal to 2. Allah nawa ne? Ɗaya ne. Me hujja? Wa ilahukum ilahun wahid, qul huwallahu ahad. Shikenan fa, magana ta ƙare. Duk wani abu da zai biyo wannan ɗin shine jigo. An gane ko? Yace to da mafi ƙanƙantar ilimi, ba wai sai an zurfafa ba, mutum yakan gane ya waye, shi ma ya zama ya iya, ya wuce ɗan koyo. An gane ko? In dai yana da dalili dangane da abin da ya shafi aƙida, ba abin da sufaye suke cewa ba, ba za ka san Allah ba sai ka yi tarbiyatul azkari, ka zo a laƙana maka waɗansu wuridai, ka shiga ɗaki mai duhu, ba a son haske ko daidai da kan allura ya rinƙa shigowa ɗakin, kuma ba cin abinci kwana 40 ɗin nan, ba za ka ci abinci ba mai nauyi, sai dai ka rinƙa ɗan shan farau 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 farau. To dan Allah me ya zafi? Ba za a san Allah ba sai an ji yunwa? Ina dalili? Ba. To ita wai yunwa, shi Allah ana sanin sa ne da natsuwa ko da hauka? Ita yunwa natsuwa take kawo ko rashin natsuwa? Yunwa ko me take kawo? To sai ka haukace zaka san Allah? Yasa zaka ga mafi yawan mutanen da sufaye suke musu kirari da sun san Allah mahaukata ne, saboda sai da suka haukata su sannan suka ce sun san Allah. Wanda shi jigon abin da Allah yake magana da shi da mutane shine ne hankali. Sai kana da hankali Allah yake magana da kai, sai kana da hankali maganar Allah ta shafe ka. Amma matuƙar baka da hankali, ba da kai ake ba. Liqaumin ya'qilun, la'allakum ta'qilun, afala ta'qilun. Ubangiji ya ce ga masu hankali dan su yi hankali. Shin ba ku da hankali ne? To sai a ce in za a yi maka tarbiya, tarbiyatul azkari, musamman na ɗariƙar Tijjaniya, to sai ka shiga ɗaki mai duhu, an laƙana maka waɗansu wurididduka, sai ka yi adadin kwana kaza a wannan ɗakin, baka cin abinci mai nauyi sai farau farau, cikakka mutu, sannan kuma kar ka ga haske. To dole mutum idan ya daɗe yana wannan, Allah Allah yake ya fita. To kuma ba zai fita ba sai an tambaye shi me wannan, ya ce Allah ne, me wancan Allah ne, komai Allah ne. In baka yi haka ba, to tarbiyyar ba ta yi ba, sai a ce ka sake komawa. Yasa ku duba ku gani, in kuma ka dawo ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya, za ka ga abubuwan da ake ba su kama da ni hankali ba. Kaga dattijo da furfura da komai, amma yana tiƙa rawa. In ka ce ya sha ƙwaya, ba ka da hujja, amma kuma aikin ƴan ƙwayan yake. Ku kalle su a irin ƙasashen Sudan, kaga mutum ya bar gashi irin na Ban Mali fa, ba wanka, ɗoyi yake yi, dukun dukun, kiɗin kiɗin, wai kuma wannan shine ya san Allah. Wannan wani irin sanin Allah ne? To da dai wannan shine duk abin da in an bi wannan hanyar za a kai zuwa gare shi. Ko dai ka kai ƙarshe ka ce ba Allah, ko kuma ƙarshe ka ce komai ma Allah ne.
Ko kuma ƙarshe ka koma kai abin da ake kira da tahalluli, komai ma halal ne. Wanda da yawa daga cikin manyan shehunan ɗariƙa wannan shine abin da suka mutu a kai, komai Allah ne. Yanzu an yi wani shehu, ina jin a yankin ko Taraba ne ko Nasara, ana ce da shi Baban Salma, Abu Salma. Za ku ji su ne masa waƙa suna Abu Salma. Ƙarshe sai da komai ya zama halal a wajensa, komai halal ne. Shine babban malamin su ɗan anti, shi ya koyar da su ɗan anti. Komai ana iya yi, mace daidai take da namiji, ba wani bambanci, giya halal ce, komai ma halal ne. To wai irin waɗannan su ne suka san Allah. To amma ko shakka babu ta hanyar falasifa suka bi, shi yasa suka kai ga haka. An gane ko? Wanda zaka ga ƙololuwar abin da suke kaiwa in suka bi wannan hanya, suna kaiwa ne irin abin da 'yan addinin Buda suke kaiwa. Mutum ya haukace ya shiga daji ya koma cin ganye kamar yadda dabbobi suke ci, kuma sai a rinka cewa waliyi ne, bayan hauka ce, hauka ce. Mutum ya koma baya kau da najasa daga jikinsa, sai a ce ai na Allah ne, waliyi ne, ya san Allah, ya watsar da duniya ne, kuma yana cikin kashi. Ko dai duniya ta watsar da shi, za ta samu wanda ya watsar da wani. Ko mutum ya ce maka ya daina cin nama kwata-kwata, wai shi na Allah ne, waliyi ne. To in ka yadda walittaka ce daina cin nama, to yanzu fa kamar kana cewa su annaba ba waliyai ba ne, tunda su suna ci. To dole ka zaɓi ɗaya, ko dai waɗannan ne waliyan gasken, ko kuma annaba ne waliyan gaske. Ko shakka babu ko annaba ne waliyan gaske, wanda annabawa ko ba wani abu na jin daɗi da Allah ya halatta musu wanda ba su yi ba. Ko mutum ya sauka daga fidira ta 'yan adam gaba ɗaya, sauka daga fidira ta ɗan adam gaba ɗaya, duk wani abin da 'yan adam suke zama shi ba shi yake yi ba. To irin wannan duk yana faruwa. A baka wuridin da za a ce kai kwana kaza baka bacci, in kai bacci ba za ka gane Allah ba. To kako ya za a yi mutum ya kwana kaza ba bacci, a ƙarshe me zai faru? Kwakwalwarsa za ta taɓu. To wannan da ire-iren su duk za ku samu a cikin sufanci. To shine Ibn Rushdi da Ibn Abbad suke cewa, Ibn Rushdi ke yake cewa duk wanda ya ce ta wannan hanyar ana sanin Allah to ya zama rikakken jahili. Shi kuma Ibn Abbad ya ce hanyar da ake sanin Allah duk ba a buƙatar wannan wahala. In dai ka yadda sahabbai sun san Allah, annabi ya sanar da su Allah, to ba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da sahabbai suka yi. Ba wani sahabi da ya tarbiyatul azkari, ba wani sahabi da ya ce shi ya daina cin nama kuma aka ce wannan cin naman shine alaman na ya san Allah. Babu. Ba wani sahabi da ya ce ya daina aure kuma aka ce wannan daina auren nasa shine alamar ya san Allah. Ba wani sahabin da ya koma cin ganye ko ya tsare kansa a cikin ɗaki mai duhu. A'a, hasali duk waɗannan abubuwan ba addinin musulunci ne ya zo da su ba, an samo su ne daga maguzawan China da irin maguzawan India. Su ne zaka je ka tarar suna bautawa Allah da irin wannan abubuwan. Mutum ya ce zai bautawa Allah da tsaraici, shi kawai kaya ne ba zai rinka sa ba, tsirara haihuwar uwarsa zaka ga yana yawo, kuma ya wali ne, kuma ana ganin sa ana shafar jikinsa, tumbur tsirara. Allah ya kiyaye.
Amin. Ya ba da lada.
To da haka yake cewa faqad yustafadu min ayatin min alqur'ani, haƙiƙa za a amfana daga aya ɗaya tak daga alqur'ani, wa ajaibil khalqi, da abubuwan ban mamaki na halittar Allah. Aya ɗaya tak a Qur'ani ta isa ta tabbatar maka da tauhidi cewa Allah ɗaya ne, kamar qul huwallahu ahad wa ilahukum ilahun wahid. An gane ko? To sannan wa ajaibil khalqi, da abubuwa na ban mamaki na halittun Ubangiji sun isa su nuna maka lallai akwai Allah. Ba sai ka daina cin abinci ba, ba sai ka daina cin nama ba, ba sai ka ƙi yin bacci ba, ba sai ka tafi tsirara ba, ba sai ka daina ganin haske ba da makamantan haka. Aw mutala'ati siyar salafi, ya ce ko kuma bincike game da tarihin magabata na ƙwarai, sahabbai da wanda suka biye musu. Shin su da hakan suka san Allah? Tarihin sahabbai shi zai nuna maka ashe ga ta yadda ake sanin Allah, ba ta waɗannan hanyoyin da sufaye suka kawo ba, waɗanda babu aya babu hadisi a cikinsu, ba su ma dace da lafiyayyen hankali ba. Aw mujalasati ahli yaqini, ko kuma ta hanyar zama da masu imani. Zama da maɗaukin kanwa, in ji Bahaushe, yana kawo farin kai.
Zama da mai sai da turare yana sa ka ji ƙanshi ko? To zama da muminan ƙwarai yana sa kai ma imaninka ya zama nagartaccen imani. Wannan duk hanyoyi ne da su ake bi a san Allah, ko dai ka karanta ayar Qur'ani kai tsaye, ko ka karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, ko ka karanta tarihin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biye musu kai tsaye, ko kuma ka rinka zama da masanan abin masu imani na gaske, to wannan sai ya sa kai ma sai ka tasirantu. Amma in ba wannan ba, to ka sani duk wata hanya da kace zaka ɓoye dan ka san Allah, to bata ce za ta bayyana gare ka. Wa qala al-qadi Ibn al-Arabi fi at-tauhid, qadi Ibn al-Arabi, alqali Ibn al-Arabi, shi ma kaga ba malike ne, yana cikin madogara na malaman malikiya. To yana faɗa game da sha'anin tauhidi, ya ce azzamahu qaumun alal khalqi, wasu mutane sun girmama wa mutane sha'anin tauhidi, suka tsoratar da su da shi, suka bazama su da shi. Ina aiwa ne ya san Allah, ai ta faɗa wannan kalma sai ka ɗauka abin kamar wani kayan gabas ne. Shi Allah komai nasa mai sauƙi ne. Inna dina yusr, yuridu Allahu bikumul yusr. Amma yadda zaka ji sufaye suna kan baba, ai sanin Allah, ai kaza, ai Shehu, sai ka ɗauka abin wani kayan ɗaukan dala ne. Ba haka ba ne ba. Bal tauhidi abu ne mai sauƙi, sanin Allah abu ne mai sauƙi, ba abin da ya kai shi sauƙi. To da haka Ibn al-Arabi yake cewa wasu daga cikin mutane sun kambaba maganar sanin Allah da tauhidi alal khalqi akan halittu, wa ai asuhum minhu, har suka sa mutane suka ji kamar ba za su iya ba, suka ɗebe musu ƙaunarsa. Yanzu idan ana gaya maka mutum sai Shehu kaza sai da ya shekara 100 a ɗaki bai fito ba, ya shekara kaza alwalarsa bata karye ba, ya shekara, to sai ka san kai fa ba za ka iya ba, domin kai ba ka riƙe alwala minti 2 sai ka ji ba za ka iya ba. Ai shehuwa ne gaba ɗaya ya yi wurdi, yana ta kaza, yana ta kaza, shekara kaza, to sai ka ji cewa kai, anya abin nan zai yi kuwa? Mu sai dai mu sallama, ba za mu iya ba. To da haka Ibn al-Arabi yake cewa wasu daga cikin mutane sun bazama mutane game da sha'anin tauhidi, ba wai suka girmama shi ba, suka kambaba shi don su tsoratar da mutane game da shi. Yanzu misali abin da suke faɗa wai akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya halicce shi asali haske ne, wai sai da ya shekara 1000 a gabas yana sujjada, ya dawo shekara 1000 a kudu, shekara 1000 a arewa, shekara 1000 a yamma. Kai ka san ƙarya ne. To in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ne, ai ba za a iya koyi da shi ba, ai ba za a iya koyi da shi ba. Me yasa Allah bai aiko mana mala'iku ba? Saboda ba za mu iya koyi da su ba. Me yasa Allah ya aiko mana ƴan adam? Saboda za mu iya koyi da su. Ɗabi'unsu da namu kusa da juna suke, kusa da juna suke. Ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq, suna cin abinci suna zuwa kasuwa, ma'ana suna rayuwa kwatankwacin irin wacce kake yi a yau. Annabawa suna jin yunwa, ba wai ba sa jin yunwa ba ne. Annabawa suna rashin lafiya, ba wai ba sa rashin lafiya ba ne. Annabawa suna buƙatar iyali, ba wai ba sa buƙatar iyali ba ne. Annabawa suna gajiya, ba wai ba sa gajiya ba ne. Me yasa Allah ya mana haka? Dan mu iya koyi da su. Inda mala'iku Allah ya turo mana ba za mu iya ba, saboda ɗabi'unmu da nasu ba ɗaya ba ne. Mala'ika baya cin abinci, ya za a yi mai cin abinci ya iya koyi da wanda baya ci? Inda tafiya za ta kama ku yanzu, ai kaga ba zai yi ba, tafiyar ba za ta yi ba. Ya za a yi wanda baya gajiya alwalarsa ba ta warwarewa ya ja mai gajiya wanda alwalarsa take warwarewa sallah? Ai ba za a iya ba. Ina fata an gane. To sannan duk waɗannan abubuwan da ake faɗa ƙarya ne fa, babu su, ƙarya ne, ƙarya ce kawai za a shirya ta a ta fesa ta a cikin al'umma. Daman a duniya in dai magana ƙarya ce da sunan addini, in an ce maka sufi to a shafa fatiha a tashi. Wannan ko ba mu karanta a littattafan magabata ba, yau tana nuna mana haka. Ba ga sunan kuna gani a social media ba? Kaga mutum dattijo da rawani da komai, amma gizo ne wallahi, tantagariyar gizo. Ko gizon littafi bai kai shi ƙarya ba, ko gizon littafi. To Imamu Suyuti fa ana cewa sufi ne shi ma, amma Suyuɗi ya faɗi wannan, ya ce a duniya Allah bai maƙaryatan da suka kai sufaye ba.
Yace wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u fa qubilat minhum rukunan lahum hatta abanaha umuhumuhum. Yace idan zaka binciki maganar hadisan ƙarya a duniya, ba a samu wanda suka yi wa annabi ƙarya kamar sufaye ba. Yace kuma munin nasu, su suna jin ma lada suke samu. Mutum yawa Allah ƙarya, yawa annabi ƙarya, yana jin kuma ibada yake, lada ma zai samu. To ƙaryar tun su ne wa Allah, suka dawo su ne wa annabi, suka dawo su ne wa shehunan su. Da haka ƙarya su a wajen su abu ne mai sauƙi. Ba su da amana kwata-kwata, amana ta addini ba su da ita. Ba mutane ne wanda za ka karɓi addini a wajensu ba kwata-kwata. In ku kace za ka yi haka, to wallahi za su yi ta kai ka suna baro ka, sai sun ɗora ka akan abu shekara 20, a zo a ce maka ƙarya ne, babu shi ma kwata-kwata, sai ka ga an dawo da kai zero zero. Da haka dole ne sai an yi hattara. Shi yasa ba abin da ya fi tayar musu da hankali irin ai magana ya inganta bai inganta ba, saboda in dai za a bi hanyar ya inganta bai inganta ba, za a rusa sufanci, sufanci ba zai yiwu ba. In dai za a ce sai ya inganta, to billahi lazi ba za a yi sufanci ba, saboda babu magana inganci su a cikin maganar su. Kawai mutum ne fa zai sha iska ya ce ubangijinsa ya gaya masa, sai ya ce haddasa ni kalbi an rabbi, zuciyata ta ce min Allah ya ce a tashi ai kaza. Duk da haka aka gina abubuwan, a ce an kawo masa kaza a takarda haske, kuma ka ce annabi ne, a ce ba annabi ba ne, amma dai shi ya ga Allah ƙiri da mu. Ba maganar manzo Allah ake ba, su a wajen su maganar ganin Allah. Yanzu wani sufi da na gani wai yana cewa wani abu ne na wayo, na falsafar hankali, wayo da murɗa zance, wai ya ce wai ganin Allah a duniya yana yiwuwa. Bayan fa Qur'ani ya gwada Annabi Musa yana cikin ulul azmi na rusul, ya nemi ganin Allah, Allah ya ce a'a, ba za ka gani ba, ba a gani a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Miraji ya dawo, aka ce kaga Ubangiji, ya ce ba zai yi ba, ba zan gan shi ba, ba a ganin Allah a duniya. Nana Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi yayi abubuwa guda uku, ku ce ƙarya ne, daga ciki akwai ganin Allah. Amma shi ka san dabararsa, wai ai Annabi Musa ya ce Allah ka bani izini in ganka. Yo ai da ba a ganin, ai Musa ba zai tambaya ba. Dan Allah ka ga wannan rayin hankali. Annabawa sukan tambayi abin da ba a yi, sai Allah ya gyara musu ya ce kar ku sake, ba a wannan tambaya. Shi ma Musa irin wannan yayi, domin Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba. Kaga tambaya sai Allah ya ce ba zai yi ba, to ashe ba a yi. Annabi Nuhu ya ce rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah, ɗana yana cikin iyalaina, kuma kai ni alƙawarin zaka tsiratar min da iyalai, kuma na san alƙawarin ka gaskiya ne, kai kuma kai ne mafi adalcin masu hukunci. Me Allah ya ce da Nuhu? Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Nuhu, wannan yaron ba cikin iyalanka. Ma'ana wannan tambayar da kai kuskure ce. Allah bai ma tsaya a haka ba, sai da ya dire innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. To a ƙarshe shi ma sai ya kwaba, sai ya ce ai jahilci mustahili ne a haƙƙin annabawa, inda Musa ya san ba a yi, ai ba zai ma tambaya ba. Kaga wani sakarci. Annabawa suna iya yin kuskure a wajen roƙo, Allah ya gyara musu. A Ƙur'ani da yawa ya gwada. Annabi Ibrahim ya roƙa wa babansa gafara, amma me Allah ya ce masa? Kar ka sake. Allah ya ce in za ku yi koyi ma, kar ku yi koyi da Ibrahim akan wannan, tunda Qur'ani cike yake da cewa ni koyi da Ibrahim, ni koyi da Ibrahim. Amma da aka zo addu'ar da yayi wa babansa, wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin, Allah ka gafarta wa babana, tabbas batacce ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to kar ku koyi da shi ana da ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta. Duk komai na Ibrahim ku koyi da shi, amma ban da roƙa wa babansa gafara. Bayan suratul Tauba Allah ya Abul Jahim sai ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa adaha iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. To kaga annabawa sukan yi addu'a a tsammanin su haka ne, sai Allah ce a'a, ba haka ba ne, kar a sake irin wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafiran Makka suka Tare shi a yaƙin Uhudu, suka yi wa sahabbansa raga-raga har da shi. Ya fusata, ya ɗaga hannu ya musu baka addu'a, sai Allah ce laisa laka min al-amri shay, kar ka sake wannan addu'a, a dakata da ita. Ya kamata ka fahimci wannan babin. A babin addu'a annabawa sukan yi addu'ar da ba a yi, ko ba daidai ba ce, ko ta yi zafi da yawa, sai Allah ce a kar a sake, a dakata. Da haka Annabi Musa da ya roƙi ganin Allah, wannan addu'ar ba a yin ta. Shi yasa Allah ya ce masa ba za ta yi ba, sai masa taqribul ma'ana, ya gwada masa mustahili da mustahili. In dai a ce Allah zai bayyana ɗan adam ya iya ganin sa, to abin da zai fi dacewa a ga sample, in dai da a ce dutse in Allah ya bayyana zai ɗauki ganinsa, to ɗan adam ma zai iya. Amma in dutse bai iya ba, to ɗan adam ba zai iya ba. Domin kwalitin jiki yana daga cikin abin da sai kana da shi saka ga Allah, saboda girmansa da isarsa da buwayarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da na je Isra'i Allah ya hana in gan shi, ya sa shamakin haske ya rufe tsakanina da shi. Manzo Allah ya ce da zai yaye wannan shamakin hasken, to duk inda hasken fuskarsa ya kai sai ya ƙona wajen. Shi yasa a lahira sai an canja wa ɗan adam halitta kafin ya shiga aljanna, dan a cikin aljannar akwai ganin Allah. Inda wannan jikin ne ba za ka iya ganin Allah ba, kwalitin jikin ba zai iya ba. Domin dutse ya fi jikin ɗan adam kwaliti, amma dutse duk sandarewarsa da Allah ya bayyana gare shi sai ya rushe. To sai Allah ya nuna wa Annabi Musa, kaga wannan dutse ma ba zai iya ba, bare kai wanda kake da jiki da tsoka da jini da kaza da ɓargo, ba za ka iya gani na a yanzu ba, ka yi haƙuri sai dai nan gaba. To amma sai ai wayan magana ce, to ai da ai ba za a yi ba, ai da Annabi Musa bai roƙa ba. To mu kuma sai mu ce da ana yi, to ai da da ya roƙa ɗin an yi, ba shi kenan ba.
Ƙara ma lafiya.
To da dai Ibn al-Arabi ya ce wasu daga cikin mutane sun kambaba wa mutane sha'anin tauhidi, suka tsorata su, suka bazama su, har suka sa musu jin a zuciya kai tauhidi abu ne wanda ba za a iya kaiwa gare shi ba. Sai ce wa ma a azamahu qadaran, tabbas babu abin da ya kai tauhidi girma ta fuskar kasancewarsa gagarumar ibada, amma wa ma aqrabahu yusran, ba abin da ya kai shi kuma sauƙi cikin ibada. Kawai ka ce Allah ɗaya ne, ba yi da kishiya, bai da abokin tarayya, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kowa bawansa ne, shikenan fa. Me kai wannan sauƙi? Ya fi sallah sauƙi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna wa Larabawa saukin abin ya ce ya qaum qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Ya ku mutane na, kawai ku ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kun gama, kun gama. Duk arzikin duniya da lahira kun samu, duk tsiyar duniya da lahira kun rabu da ita. Shi yasa Allah yake mamaki, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Abin mamaki, wai kalmar la ilaha illallah kawai ta gagare su faɗa saboda babu rabo. To da haka Ibn al-Arabi yake cewa tana da girma ta fuskar daraja, domin babu ibadar da zaka yi wa Allah sai da ita sannan zai karɓa. Sallarka in babu la ilaha illallah ba za ta karɓu ba, azuminka, zakkarka, bin iyayenka, hajjinka, umararka, komai na ibada sai an samu ginshiki, foundation na la ilaha illallah. Kaga kenan ashe tana da girma, tana da martaba, kuma duk wanda kaga ya tsira gobe kiyama sai ya je wa Allah da ita. Duk wanda kaga ya halaka a lahira, ita ce ta samu matsala. Akwai kafirin da zai je ya fi da yawa daga cikin musulmi tausayi, ya fi su da yawa kyauta, ya fi su da yawa adalcin mulki, amma tare da haka ba zai shiga aljanna ba saboda me? Bai je da la ilaha illallah ba. Akwai musulmin da zai je bai taɓa komai ba a duniya na alkhairi, amma yana da la ilaha illallah kuma zai shiga aljanna. La ilaha illallah ba kawai ta faɗa a baki ba kamar yadda wasu ke ɗauka. A'a, qaulun wa amalun wa atiqat, ƙudurin zuci, furucin baka, aikin gabbai. To da haka wannan shine tana da sauƙi domin Allah ya sauƙaƙe ta. Sai ce walaqad radiyallahu fiha bil yasiri, Allah ya yarje wa bayinsa game da sha'anin tauhidi da ɗan abu kaɗan. Wa adanahu li ibadihi, kuma ya kusanto shi ga bayinsa kusa kusa. Faqala, ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kada ku haɗa shi da kowa. Shikenan fa maganar.
Duk wani abu da za a ce maka tauhidi fa bayan wannan ne, bautar Allah shi kadai, gujewa sanya masa kishiya, shikenan magana ta kare. Amma sai a zo a yi ta walan keluwa a ce sai kayi tarbiyya, sai kayi kaza, sai kayi kaza, zaka zama arifi. Duk ka haddace Qur'ani, ka haddace suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, ka haddace ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa, amma duk da haka wai baka san Allah ba. Sai an sa ka a daki an kulle, an baka carbi. To yaushe manzo Allah ya yi wa mutane haka? Wa qala ibn hajar, ibn hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce qauluhu ta'ala, da Allah madaukakin sarki ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifan, ka tsaida fuskar ka ga addini miƙaƙƙe, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, halittar Allah ce wacce ya halicci mutane akanta. To me ake nufi da halittar Allah da ya halicci mutane akanta? Ma'ana abu ne mai sauƙi, daman a jikinka yake. Wato shi ɗan adam asali inda a ce za ka bar shi yadda aka halicce shi, ba wani matsala da za a samu, ba wani saɓani da zai gifta, ko dai saɓani na gurɓatattun iyaye, ko saɓani na gurɓataccen society, ko saɓani na zuga sheɗan da wasu wasansa, a ce a haifi yaro yadda aka haife shi ka bar shi haka, in ya tashi ba zai shirka ba. Domin tauhidi ma asali yana cikin sinadarin halittar mu dan sauƙinsa, ba wani abu ne da ake buƙatar sai ka gangamo wani kaya ka ƙara. Asali haka Allah yadda Allah yake da ido biyu, hanci biyu, kunne biyu, haka yake da aqidar musulunci a zuciyarka. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisin da za mu karanta, kullu mauludin yuladu alal fitra, duk ɗan adam ɗin duniya an halicce shi ne akan kaɗaita Allah. To kaga garin aike maka wannan walan keluwar, baza ma ka za a yi daji a sauke ka daga asalin fitrarka. Shi yasa kamar yadda muke faɗa yanzu, misali yadda zaka fahimta magana cewa Allah yana sama, wallahi ko ba aya ba hadisi, ɗabi'ar ɗan adam, kai ko kafiri yana jin Allah yana ina? Sama. Ko kafiri, saboda abu ne wanda da Allah ya halicci bayi sai ya sa musu ne shi a cikin sinadarin halittarsu, jin cewa ubangijinsa a sama yake. Ko ba guje yana jin ubangijinsa a ina yake? A sama. Amma sai a zo ana taimaka wasu dabaru, ai Allah a ko ina yake. To da an faɗi shi kansa mai faɗar kalma ya san ƙarya yake, jikinsa ma baya karɓarta, kawai bakinsa ne yake faɗarta. To da haka haka malaman musulunci suka ce shi tauhidi abu ne wanda asalin ma halittar ɗan adam ne da shi. Allah ɗaya ne, ma'ana ko ba aya ba hadisi, lafiyayyen hankali yana nuna maka ba zai yi a ce akwai alloli da yawa ba. Duk lokacin da kaga ɗan adam yana cewa Allah da yawa ko yana wani abu saɓanin na fiɗira na aƙidar musulunci ta asali, to an samu akasi. Ko dai iyaye ne suka gurɓata shi tun ana faɗa masa ƙaryar, tun yana jin ba gaskiya ba ne har ta shige shi, ko society da ya tashi ne ya tashi ana wani abin da ba addini ba, tun zuciyarsa tana inkari tana inkari har ya zo ne ya saba. Mun san Yahudawa suna da wani theory, wata dabara, suka ce a rinka faɗar ƙarya tun mutane suna ɗaukar ƙarya ce ƙarya ce, za ta zo ta zama ne gaskiya, jiki za a karɓe ta. Da haka shi yanzu bature zai iya kawo maka, ko ba yahude zai iya kawo maka abu na ƙarya yau, ka yi tashin hankali ka ce ba zai yiwu ba kaza kaza, ya san duk a je hakan. In ana nan ana tafiya a hankali zai zama ne za ka karɓa. Yanzu misali, ƙaramin misali, maganar auren jinsi. Ko turawa asali lokacin da aka fara maganar auren jinsi a wajensu bala'i ne da tashin hankali, har yanzu akwai ƙasashensu da ba su yarda da shi ba. Amma a hankali ana tafiya, yanzu har ƙungiyoyi ne na masu shi, har ƙarfi suke da shi. Kai a Turai yanzu suka ce, musamman a Amerika, idan ka ga wani ne ɗabi'ar auren jinsi ka ƙyamace shi ya kai ka kotu sai an ɗaure ka, saboda ɗaurewa abin gindi, amma daina ƙyamatar su. To ta da fa tun ana tir da su ana kaza, kaga yadda suke. To wannan ita ce ɗabi'ar shi ɗan adam, duk abin da ya saba ji ko mara kyau ne yakan yi ne, yakan karɓe shi sai ya mai da shi kamar mai kyau. An gane ko? To amma wannan ba shine asalin halittar ɗan adam ba. Asalin halittar ɗan adam komai garanti ne gangariya. In gaskiya ce da an faɗe ta zaka ji jikinka ya yarda gaskiya ce. In ƙarya ce da an faɗe ta ko wani bai ce maka ƙarya ba ce, zaka ji jikinka ya nuna maka ne ba gaskiya ba ce. In kana abu mai kyau ba sai an ce maka ga aya ga hadisi ba, zaka ji jikinka yana samun wani ƙarfi. In kuma kana abin da babu kyau ko ba aya ba hadisi, sai ka ga jikinka yana ne yana nuna maka ba daɗi fa. Shi yasa masu hikiman magana ta Hausa suka ce kowa gyara ya sani, haka kowa ɓata Ya sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi wa kowane ɗan adam wata na'ura a jikinsa na in yana daidai yana jin daidai kuma yana jin ƙarfi, in kuma ya koma yin ba daidai ba to za ta rinƙa gaya masa. Shine wa'izullahi fi qalbi kulli rajul, wani mai wa'azin Allah ne da Allah ya sa shi a zuciya. Ko mun jahilcinka in kai daidai zaka rinƙa jin daidai, zaka rinƙa jin ƙarfi. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai Nawas bin Sam'an da ya zo ya tambayi Annabi menene abin mai kyau me abu mara kyau, sai Annabi ya mai da shi zuwa ga ɗabi'arsa, halittarsa, ya ce albirru matma'anna ilaihi nafs, shi duk aikin kirki zuciya tana natsuwa da shi. Wal ithmu ma haka fi nafsik, shi kuma duk aikin sabo zuciya ba ta karɓar safarar ɗaya, sai ta rinka jin ba daɗi. Yanzu mutumin da yau ya je ya fara shan giya bai taɓa shan giya ba, za ka yana jin kunya a gan shi, yana tsoro, yana ɓoyewa. Amma in ya sha ta biyu to tsoron yana raguwa, kunyar tana raguwa, har ya zo zai iya yi a gaban mutane, har ya zo zai iya tallatawa. To haka duk wani aikin sabo, an gane ko?
Bai ba da lada.
To da haka Ibn Hajar yake cewa Ubangiji ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, aya cikin suratul Rum. Sai ce wa hadithu kullu mauludin yuladu ala al-fitra, da kuma hadisin da ya ce dukkanin wani abin halitta ana halittarsa akan tafarki madaidaici, shine fitra. Ibn Hajar ya ce waɗannan abubuwa guda biyu, da waccan aya ta cikin suratul Rum da wannan hadisi cikin Sahih Bukhari, ya ce zahirani fi hadhihi al-mas'ala, su ne jigo guda biyu a wannan mas'ala ta tauhidi. Ma'ana tauhidi abu ne wanda asalin halitta ma da shi aka yi kowa. A wani hadisi kudusi Ubangiji ya ce khalaqtu ibadi hunafa'a, na halicci bayina akan turba madaidaiciya, akan kyawawan ɗabi'u, akan yin abin da ya dace ya kamata. Yace amma faja'atuhum shayatin, shaytanu ne suke zuwan musu, fajtalathum an dinihim, suke raba su da addinin su. Yasa Bahaushe in ka zama mai yin abu mara kyau sai a ce fice dan ya ma fitsari aka, ma'ana ya gurɓata ɗabi'arka, ya lalata ka. Shehu ya ce intaha bayanu ma ahdathahu an-nasu fi babil imani min al-bida'i shaytaniyya, ya tike abin da mutane suka ƙirƙira a wannan babi na imani na daga bid'o'i na shaytanu, ala sabili tanbihil uqala. Shehu ya ce mun kawo wannan ne dan mu dan haskawa masu hankali. Ba zai yi a ce komai sai an kawo maka shi daki daki ba. Shi ilimi formulolin ake baka, ru'usul aqlami ake baka, da an dan saita hannunka an ga ka fara yi sai a bakka kai kuma sai ka gano sauran da kanka. Ma'ana dai ka sani cewa hatta a babin aqida akwai me? Akwai bid'o'i, akwai shedancin shedanu na aljanu da na mutane. Ba wai kawai bid'a sai a cikin ayyukan da ake da gabai ba, har a cikin ƙudurin zuci akwai bid'o'i. Da ka Shehu ya ce la ala sabilil ihsa'i, ba so muke sai mun kalkale komai ba, ba sai mun iyakance komai ba, a'a kawai dai muna ishara ne dan a fahimta. Sai ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indak, Allah ka datar da mu zuwa ga bin sunnar annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ana nuna mana lokaci yayi, sai mu tsaya nan, dama mun zo ƙarshen babi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.